To fa, ana sa ran za a iya rage yawan jam'iyyun siyasa wanda suke a cikin ƙasar Nijar wajen wannan babban taro wanda za a gudanar a ranar 15 ga wannan wata da muke ciki, a ƙare ranar 19 ga wannan wata da muke ciki. Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau za ku ji yadda wasu al'umma suke sa ran cewa za a iya rage yawan jam'iyyun da addakwai a cikin ƙasar Nijar wajen wannan babban taro wanda za a gudanar domin jin ra'ayin 'yan ƙasar Nijar yadda za a gina ƙasar Nijar a wannan taro da za a yi. Wasu masana dai sun bincika cewa suna fatan a ce wannan taro zai sa a rage yawan jam'iyyun da addakwai a cikin ƙasar Nijar. Idan ba ku sani ba, ƙasar Nijar akwai jam'iyyun siyasa aƙalla sama da 100 wanda suke fitowa takara idan aka tashi zaɓen siyasa. Wasu mutane da dama gurinsu a nan shine a rage waɗannan yawan jam'iyyun domin kawo sauƙi ga al'ummar ƙasar Nijar wajen tantance waɗanne irin shugabanni za su zaɓa domin zaɓen su. Mutane da dama dai suna sa ran wajen wannan taro suna fatan a ce za a yi wannan batu na rage yawan jam'iyyu a cikin ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar dai tana fama da jam'iyyu da dama wanda wata jam'iyyar ma sai ka ganta ba za ka taɓa sanin sunanta ba. Don haka 'yan ƙasar Nijar da dama suke gurin waɗannan sojoji da su rage yawan waɗannan jam'iyyoyi a cikin ƙasar Nijar. Dama wannan gurin 'yan ƙasar Nijar suna da shi da dama a tun lokacin shekarun baya, suna ganin kamar jam'iyyun ƙasar Nijar sun yi yawa duba da yawan mutanen da ake da kwai cikin ƙasar Nijar, a ce amma akwai jam'iyya sama da 100 wanda suke fitowa takara a cikin ƙasar Nijar. Ya kamata a diba wannan lamarin a rage yawan jam'iyyu a cikin wannan lokaci. Sai aka ci sa'a kuma za a gudanar da wani babban taro domin jin ra'ayin 'yan ƙasa na ganin yadda za a tafiya da wannan ƙasar domin ta samu ci gaba sosai. Kwatsam sai wasu masana suka binciko suka ce suna sa ran, suna fatan kuma a ce za a rage waɗannan yawan jam'iyyu domin sauƙaƙa ma al'ummar ƙasar Nijar domin zaɓen adalin shugaba wanda zai jagorantar ƙasar Nijar. Don haka dai ku biyo mu a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku, za ku ji cikakken bayani dangane da wannan magana. Kafin nan amma dai, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ƙara sabon shiri za ka same shi. A sha kallo lafiya.
A jamhuriyar Nijar, al'umma na ci gaba da yin tsokaci kan babban taron muhawara na ƙasa da hukumomin mulkin soja suka kira daga 5 zuwa 9 ko kuma daga 15 zuwa 19 na wannan wata da muke ciki. Sai dai yayin da wasu suke ganin wa'adin zaman taron ya yi kaɗan, wasu na da saɓanin ra'ayin haka. Daga nan Bon ta wayar tarho, Fauziya Dauda ta tuntuɓi Dr. Nuhu Jangwarzo, malami a jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo na garin Maraɗi. Kana mai yin sharhi akan al'amura na yau da kullum, don jin yadda yake kallon wannan taro.
Shi alkawari an ce kaya ne, wanda ya ɗauke shi ne ake ya sauke shi. Mutanen da aka gayyata sun shahi rukuni daban-daban na jamhuriyar Nijar, na ƙasar jamhuriyar Nijar. Muna fatan kowa zai ba da iya ƙoƙarin shi.
Shin idan aka duba abin da ake so a cimma, kamar misali wanzar da zaman lafiya, bunƙasa tattalin arziki da ma zamantakewa da dai sauransu, wasu za su iya cewa shin za a iya cimma wannan abin a cikin ɗan ƙanƙanin lokacin nan kuwa?
Mutane da ba su fahimci wato aikin da an ka ba wannan majalisa ba ko wannan kwamiti ba, a'a. Shi wannan kwamiti zai nazari ne akan wasu hanyoyi ya kamata a bi domin a shawo waɗancan matsaloli da kika yi magana a kansu. Ya kamata kowa shi hidda duk wani abu wanda ke cikin ranshi, shi zo shi ba da shawara ingantatta wadda za ta sa jamhuriyar Nijar ta zamna bisa ƙahuwanta ba tare da ta dogara da wasu abubuwa ba.
Amma kwatsam yanzu aka ga waɗannan sojoji lokaci guda suka kira mutane domin a zauna. Anya babu lauje cikin naɗi, ba wani abu da sojojin su suke shiryawa kuwa?
Ba lauje ba ko kijiji ba a cikin naɗi. Wato kun san abu ne an riga an yi shirya shi tun da ni. To harka cikin kasan ta kuɗi. Yanzu kuɗi ba ku gani. Wato shirya taro wanda ya ƙunshi ɗaruruwan mutane kuma wuri guda a cikin babban birnin wato na ƙasa baki ɗaya. Kun ga abu ne yana neman kuɗi kuma yana neman tsare-tsare. Sai an duba a ga idan wannan taro ba zai kawo matsala ta tsaro ba.
Duka wannan abun ana la'akari da su. Shi yasa ba a so ne a faɗe shi tun da ni, saboda ko da maƙiyanmu ne kasu yi wani shiri, saboda haka mutane su yi haƙuri. Kuma yanzu ya zo hakan da
Malam Nuhu, wasu fa suna ganin cewa kamar akwai wata maƙarƙashiya ta rage jam'iyyun siyasa a Nijar, ko ma wato zargin da suke yi shi Janar Tchiani ya tsaya a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa.
Rage jam'iyyun siyasa ba dole ba ne sai sojoji sun ce siyasa kaza ko jam'iyya kaza an soke ta, a'a. Su 'yan ƙasa wanda aka gayyata wajen wannan taro su ne za su ba da shawari ta yadda mutum ko shina son shi kawo jam'iyya ba zai iya ba matuƙar bai cika wasu sharuɗa ba. Yawan jam'iyyu shine babban illa ma a cikin ƙasa.
To Malam Nuhu, kana ganin cewa kwamitin zai iya gabatar da rahoton da za a kauce wa irin kurakuran da aka tafka a baya, musamman ma yadda ake ganin kamar yanzu akwai kurakurai a kundin da ya fasalta ƙasar Nijar?
Nan ne dai ake buƙatar lokaci isasshe, amma kamar da kuka sani wannan taro ba a zo shi hakan ga a ba da kwana 5 a ce ba a shirya wani abu, a'a.
Dr. Nuhu Jangwarzo kenan, malami a jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo da ke a garin Maraɗi, kana mai yin sharhi akan al'amura na siyasa. A Nijar ɗin dai ƙungiyoyin farar hula masu rajin kare hakkin bil'adama na nuna damuwarsu dangane da yawan cunkoso da ake samu a gidajen yari. Sannan ga jinkiri na musu shari'a. Ƙungiyoyin na buƙatar ganin an kawo fasali ga tsarin gidajen yarin ta yadda za a riƙa koyar da fursunonin sana'o'i na hannu. Daga Tawa, wakilinmu Isu Mamman ya aiko mana da wannan rahoto.
Bisa ga manufar al'adar dai, ana kame wasu ne daga cikin al'ummar da suka kasance masu aikata laifi ne da ke iya gurɓata zamantakewar al'ummar, a kuma ajiye su domin ladabtarwa. To sai dai la'akari da yadda ake samun ƙarin masu laifuka a yanzu, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na buƙatar ganin an kawo wasu sabbin sauye-sauye a fannin da suka haɗa da faɗaɗa adadin gidajen wakafin da ma horas da waɗanda ke ciki, saɓanin kallon da al'ummar ke musu na cima zaune, in ji Abdullahi Muhammad Gumur na haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na Cadre de Concertation Citoyenne na jiha.
Duk inda yake, ba dai yana cikin gidan kwaso ba, ya kamata a sa shi cikin muhalli mai tsafta. Shi ma ɗan adam ne kamar kowa, wani hatsari ne dai ne ya kama da shi yasa an ka tsaida shi gidan yari.
To sai dai su tari ake ganin akasarinsu na sake komawa cikin gidajen bayan an sallame su, abin da ake alakantawa da rashin samar musu horon wasu ayyukan hannu a yayin zaman da suka yi a can, a cewar Alhaji Burema Nuruddin, malamin zamantakewa a wata tsanga ta Nantawa.
Akasari wa'annan gidan kaso wa'anda muke da su a nan ƙasashenmu sun zama kamar wurin zaman kashe wando, ba wani aikin yi. Wasu za ka samu ma suna shiga cikin shaye-shaye, wasu suna sai da ƙwayoyi. Ya kamata a ce wa'annan mutanen ana amfani da su ta fannin wasu ayyuka, kama misali wani abin da shafi aikin hannu, abu dai wanda yake za su yi wanda idan sun hito gidan kaso sun koyi wani aiki mai mahimmanci, mai amfani wanda zai amfani su amfani al'umma, saboda ga su ƙara faɗawa cikin wancan matsayi wanda suke kamin su tafi gidan kaso.
To ko ba ga ƙarancin gidajen yarin, ana kuma danganta cunkoson da tafiyar hanwainiyar da ake samu a tsarin shari'ar. To amma ga Dr. Muhammadu Atanamaiwa, malami kana masanin dokoki da shari'a a jami'ar Tawa, ya ce an samu muhimmin ci gaba a wannan tsarin.
A baya kotun hukumtar da masu muggan laifuka tana taruwa ne shekara zuwa shekara. A yanzu wata 3 zuwa wata 3 duk waɗanda an ka kammala bincike bisa ga laihin da ake tuhumar su aka ana gabatar da su a gaban kotun shari'a shi zartar musu da hukunci.
To, Doktor, a ganinka me ke jinyo wannan jan kafar?
Abun yana da nasaba ne da ƙananta alƙalai waɗanda ke binciken laifuka da ake tuhumar 'yan kaso da shi. Sai ka ga alƙali guda ɗaya yana bincike kan laihi wanda ake tuhumar mutum 300, mutum 400, alƙali guda.
Babu shakka wannan dai wani ƙalubale ne ga gwamnatin da ke neman kawo sauye-sauye a kowane fanni a ƙasar. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.